Kamar yadda aka saba, staking platforms a koda yaushe aka yi launching ɗinsu. So a cikin wannan bidiyon ma na kawo muku sabon staking platform da kuma yadda ake investment a cikin shi. Haka zalika zan nuna muku yadda ake withdraw, saboda ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda yake yin aiki. Link ɗin za ku yi amfani da shi na description na wannan bidiyon, kuna dannawa zai kawo ku zuwa wannan page. Daga nan ku danna akan button na get started, zai kawo ku a ainihin inda za ku register kamar haka. So abin da za ku yi ƙasa, sai ku danna akan register, wani shine zai kawo ku zuwa nan akan option guda biyu, akwai mobile phone da kuma email. Ni zan zaɓi email, daga nan zan saka email address da zan yi amfani da shi. Bayan haka akwai nau'in password guda biyu, akwai login password, akwai security password. Login password na login ne, security password na withdrawal ne. So sai ka saita su kamar haka. Bayan ka kammala saitawa, sai ka danna akan wannan button na register. So kai tsaye register zai successful, zai kawo ka zuwa wannan. Idan ka duba za ka ga cewa idan ka yi investment a kullum za ka samu daga 18% zuwa 35% ne jerin commission ɗin da suke baiwa a daily return. So kai tsaye abin da za ka samu kenan. Idan ka duba ƙasa ga social media nasu nan da support da dai sauransu da VIP levels ɗinsu da kuma referral, ga bayanai nan a nan. So abin da za ka yi shine sai ka yi closing na ainihin wannan page, zai kawo ka zuwa dashboard kamar haka. So abin da za ka yi kai tsaye shine za ka zo ka danna akan wannan recharge button. Domin abu na farko da za ka yi shine recharging, saboda a wannan sai ka recharging ne za ka yi duk wani abu da za ka yi. So daga nan za ka zaɓa, akwai, idan ka duba akwai BEP20, akwai BNB, TRC20 da dai sauransu. So sai ka zaɓi duk wanda kake ganin network ɗin ya maka, sai ka yi copy na wallet address wanda za ka je ka turo ainihin wannan USDT ɗin. So bayan ka yi copy kai tsaye ka je ka turo, za ka zo ka danna akan wannan button na recharge complete, zai nuna maka cewa recharging ya yi successful. Ba tare da ɓata lokaci ba ka koma akan dashboard, zai kawo ka nan, kai closing na wannan, za ka ga cewa ga ni na akwai $20 da na turo a cikin wannan ainihin account ɗin. So da haka zan yi scrolling a ƙasa, a nan za ka ga wurin da za ka saita amount da za ka investment na USDT. So zan saita shi zuwa $20 kamar haka. So daga nan sai ƙasa wurin saka kwanaki, zan kai shi kwana 30, wanda 30 days kenan. So idan kuka duba a yanzu daily commission ɗina zai kasance $3 a kowace rana, wato 24 hours, wanda zan samu $90 a cikin kwanaki 30. So ba wai zai kai kwanaki 30 ɗin ba, ka sa a cikin ranka saboda short term project ne. Wannan haƙƙin ku ne in sanar da ku saboda kada kai tunanin cewa zai kai kwanaki 30 kana da kwashewa a ciki. So ba sa ɗaukar dogon lokaci sosai irin waɗannan updates ɗin. So abin da za ka yi shine za ka danna akan wannan button na staking. Bayan ka danna akan staking zai kawo ka nan, sai ka yi confirm. Kana yin confirming za ka ga ka yi staking successfully. Idan kai a ƙasa ga active contract, ma'ana gashi nan staking ɗin da ka yi wanda da daily commission ɗin za ka samu. A nan sama kuma za ka ga sun cire kuɗin sun saka shi akan investment balance. So kai tsaye yanda yake yin aiki kenan. Wanda idan ka duba a nan kuma ta nan ne a duka awa suna ɗora maka abin da ka samu akan dashboard, wato wannan brokerage wallet ɗin. Idan ka duba kuma yanzu ina da $5 akan wannan brokerage wallet ɗin. Da haka $5 ɗin da kaga a nan zan iya withdrawal ɗinsu kai tsaye. Da haka zan danna akan withdraw. Ina dannawa akan withdraw kai tsaye kawo ni wannan page. Idan ka duba akwai ainihin BEP20, akwai TRC20. So ka zaɓi BEP20 saboda shine minimum withdrawal yake na $3. Idan ka zaɓi TRC20 ba za ka iya withdraw ba saboda minimum shine $500. Da haka bayan ka zubar shi akan BEP20, sai ka je ka yi copy na wallet address BEP20 kamar haka. Daga nan sai ka koma a cikin website ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi a nan. A nan wajen amount zan saka all, wato $5 kenan gaba ɗaya. Daga nan sai password, wato security password da muka yi creating, sai in saka su a nan. Ina kammalawa zan danna akan wannan confirm ɗin, sai in yi submitting na withdrawal. Za ku ga ya nuna cewa withdrawal ya yi success. So idan ka duba ƙasa za ka sun nuna cewa withdrawal na shigowa ne a ƙasa da mintuna 3, wato daga minti 1 zuwa 3 kenan. Don haka withdrawal ɗinmu a kowane lokaci za ku iya ganin shi ya duro a cikin wallet ɗina na Bybit. Kamin haka abin da za mu yi shine nuna muku yadda ake yin referral. Da haka za ka je a can sama ka danna akan menu. Wannan menu ɗin kana danna shi za ka ga referral program, sai ka danna akan referral program.
Zai buɗe maka option ta inda za ka ga referral link naka da za ka yi copy kai sharing. To, ta nan ne fa idan ka gayyaci mutane suka yi investment, za ka samu commission ta hanyar wannan inviting da ka yi. Level 1 za ka samu 10%, level 2 2%, level 3 kuma 1%. So suna da level guda uku kenan. So a lokacin da nake magana nan, da zan duba a can sama akan waya na, zan ga notification da yake nuna cewa withdrawal ɗina gashi nan ya shigo a cikin Bybit. Da haka zan zo in jawo notification, za ku ga gashi nan $5 da na withdrawal gashi nan yana kan confirmation a cikin Bybit, wanda na cewa withdrawal ya shigo successfully. In muka koma akan menu, ka danna akan support, za ka ga cewa wuri ne za ka iya contacting na customer service idan kana buƙatar wani taimako ko agaji akan ƙila wani issue, za ka iya contacting ɗinsu ta Telegram ta yadda za ka yi reporting na issue naka. So kai tsaye da dai wannan website ɗin take yin aiki kenan. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta subscribing, liking da kuma sharing.